Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Shira da Shibar kashi na 18.
A shirinmu da ya gabata mun ji inda Badiya ta farka tana kukan mara tana ciwo. Kuka Badiya ta fara yi masa don kuwa ciwo sai gaba yake yi. Rasa yadda zai yi kawai ya sa ta a gaba yana kallo, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. A tunaninsa ko ciwo ne ya ji mata, sai da ya ga Badiya ta miƙe ruwan haihuwa sun fara yi mata zuba. Can kuma ya ga ta duka tana nishi. Da sauri ya buɗe ɗaki ya nufi ɗakin su Sadiya. Mijinta ne ya buɗe, a ɗan rikice Bashir ya ce, "Don Allah madam ce za ta haihu, ko za ka kira matarka ta taimaka mata?" Kasancewar mijin Sadiya babu ruwan shi haka ya lamunce mata ta je ta taimaka ma Badiya. Ita ta shimfiɗa mata leda da wasu zannuwa, an fi awa ɗaya Badiya na cikin wannan halin kafin ta haifo ɗanta namiji. Kukan jariri shi ya saka Bashir shigowa da sauri, a wahalce Badiya ta yunƙura za ta tashi, sai kuma ta ji jiri dole ta haƙura. Sadiya ta gyara bebi ta miƙa wa ubansa kafin ta taimaka ma Badiyar. Tuni ɗakin ya ɗauki ƙamshin haihuwa. Allah ya sa ma an yi sa'a Badiya ba ta cikin mata masu zub da jini sosai. Turaren tsintsiya gami da na ɗaki ta yayyafa kafin ta wuce ɗakinta. Sosai Bashir ya yi mata godiya sai kuma ya ji kunya duk da kasancewar ko gaisuwa ba ta haɗa su da Sadiyar. Washe gari asibitin Ali Shu'aibu ya kai ta. Likitoci sun yi faɗa sosai don me aka bar ta ta haihu a gida kafin su duba ta. Lokacin da Bashir ya zo ya gaya ma Inna sosai ta yi murna. Ita kuwa Shira baki ta turo gaba tana jin haushin ba ita ce mace ta farko da ta haifa masa ɗa ba. Ita wannan baiwar Allah ya kamata ka kai ta gidansu ko? Inna ta faɗa. Bashir ya girgiza kai ya ce, "A'a, ta zauna a nan wajenki, in ya so zan je gidan nasu na faɗa momi." Inna ta yi shiru kafin ta ce, "To in hakan shine daidai, ai gwara ka tafi tun yanzu, na san yanzu hankalinta na can ya tashi." Bai wani jima ba ya nufi ADS lokacin duka-duka ƙarfe 7 na safe. Yana shiga da gawar baƙin karen daɗi ya fara cin karo, amma ya yi tafiyar shi zuwa ciki. A falo ya tarar da momi na kuka yayin da gefenta kuma Juma ce kwance cikin mawuyacin hali. Momi ta miƙe da sauri tana cewa, "Ina Shira take? Juma ta ce mun tana gunka." Da alamun mamaki Bashir ya kalli Juma wacce ke ƙoƙarin tashi zaune, da ƙyar ta zauna tana mai cewa, "Kar ka yi mamakin haka, domin tsawon shekaru masu yawa nake zaune a wannan family ba tare da sun san ni wace ce ba. Na kasance ya ga sarkin mahalbi. Tun ina ‘yar ƙaramata na mayar da wasa da aljanu ɗabi'ata, domin kullum muna cikin daji. Bayan rasuwar mahaifina ne na dawo cikin masarauta da zama a matsayin baiwa. Sai kuma na ci sa'a sarki ya mayar da ni ƙwarƙwararsa. Ina da aljanata wacce duk dare tana zuwan mini muna hira. Sannan tana gaya min duk abin da zai faru. Yanzu dai in taƙaice aikin asha da Alhaji ke yi duk na san shi, wanda wajen bin diddigi har na shiga ƙungiyar ban farga ba, amma duk da haka ban faɗa a banza ba, tunda na ceto Shira da taimakonka. Abin da na fi takaici shine yadda ya salwantar da rayuwar ɗana Ahmad. Ya cire spirit ɗinsa ya saka shi a kwanyar karen Sara. Yanzu haka kuma tuni ya mutu a wannan duniya, sai dai ya ci gaba da rayuwa ne a duniyar matsafa wacce ba a gani." Juma na kawowa nan ta fara yin tari kafin ta ɗora da, "Yanzu haka ni ma ina nab da mutuwa, tun jiya suke son janye ni daga wannan duniyar kamar yadda suka tafi da daɗin Shira, yana can suna azabtar da shi, kuma ba zai taɓa dawowa wannan duniyar ba." Da sauri Bashir ya ce, "Momi, taimaka min mu fitar da Juma daga wannan gidan kafin su ci galaba a kanta. Ba zan so ta mutu cikin shirka ba." Ba ta tsaya wani tunani ba suka tallafe ta zuwa mota. A baya suka saka ta yayin da Bashir ya zauna wajen mai zaman banza, Momi kuma tana driving. Suna tsaka da gudu sai su ji tamkar ana son shigowa motar, hakan ya sa Bashir ya fara karatu cikin ɗaga murya. A haka har suka ƙaraso makarantar Malam Abba, wacce makaranta ce mai yawan almajirai mahaddata Alƙur'ani mai girma. Bashir ya sauka ya yi wa malamin bayani kafin su shigar da Juma cikin wani zaure.
Manyan malamai gami da wasu almajirai da shi kansa Bashir suka shiga yi mata ruƙiya ta fitar da aljanu, sihiri da duk wani dattin shirka. Tamkar wani robot haka Juma ke kuka tana ƙari tana cewa su bar ta haka, amma ba su saurare ta ba. An yi nisa sosai kafin muryarta ta canza zuwa ta namiji. Banza ɗan acaɓa, ka ruguza mana shirin da muka yi shekaru da shekaru a kai. Amma hakan duk sakacin Algabin ne, kuma wallahi duk gare sa zan rama. Yadda ya sa na yi asarar kwastoma ɗina wanda suka shigo ta hanyarsa. Malin shugaban ƙungiyar Asoma gaba ɗaya ya faɗa kafin ya cire duk wasu makamansa daga jikin Juma. Bayan an gama mata ruƙiyan ne Malam Abba dattijan arziki ya fara yi mata nasiha tare da shawartarta ta yi tuban gaske ta lizimci istighfar. In ba haka ba Malin zai iya dawowa muddin babu ƙarfin imani. Mun gode sosai Malam, insha Allahu za mu sake dawowa. Bashir ya faɗa kafin su yi sallama. Asibiti suka kai Juma domin a duba lafiyarta. A nan aka tabbatar musu dole sai an yi mata tiyata an cire dattin sperm ɗin da ke duburarta. Tuni Momi ta ɗauki charge ɗin komi kafin su fito su nufi gidan Inna. Da murna suka runguma junansu, Shira sai kuka take. Da har zan tafi asibiti sai iya mai wake ta ce tuni an sako su har suna gida. Cewar Inna tana duban Bashir. Ya karyar da wuya ya ce ban ma sani ba kasancewar wayata ta faɗa a jiya. ‘Yar uwa na gode sosai da karamci. Ina wuni, ni sham na manta ashe ba mu gaisa ba. Momi ta faɗa tana shafar ƙwalla. Inna ta yi murmushi ta ce na fahimce ki, ai dole ki fita hayyacinki. Watan ɗa ai ba wasa ba ne, balle kuma ɗiya mace. Nan suka ɗan fara tattaunawa har mami ta sanar da Inna daɗin Shira da kansa ne ya so wulaƙanta ‘yarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duniya ina zaki je da mu, garin san daudar duniya har idan mutum su rufe har haka. Inna ta faɗa cikin kuka. Mami ta ce Algabit babu abin da ba zai iya ba a duniyan nan, san bai da imani. Ba zan taɓa yafe masa ba manyan zunufan da ya aikata min a duniyar nan. Ina mai suna Algabit ya ga imani. Na tsani sunan nan tun da shi ne silar zubar hawayen mijina tun yana raye har ya bar duniya yana da haushinsa. Inna ta faɗa cikin kuka, duk abin da mai irin sunan daɗin shi da ya yi muku na san ba zai kai irin nawa ba. Ya rabo ni da gidanmu sannan ya sa na nisanta da ɗan uwana mafi soyuwa a gare ni. Yanzu in na tafi Agadas wa zai shaida ni? Ƙila ma sarki ya mutu har an ɗora wani kan karagar mulki. Momi bata kai ga dire maganarta ba Inna ta yi saurin kamo hannunta tana cewa kar dai a ce ke ce Hawas ƙanwar mijina, inna lillahi, don Allah ke ma daga masarautar Agadas kika fito? ‘Yar asalin can ce? Zumbur Momi ta yi ta tashi tsaye tana kallon Bashir wanda shi tun da suka fara hirar hankalin shi na kan Shira suna magana da ido. Kamannin ya Adams, sak yayana Adam, wayyo Allah, ya aka yi na zama shashasha har haka. Ga photocopy na ya Adam amma na kasa ganewa. Sai kuma ta yi ƙasa za ta faɗi da sauri Bashir ya taro ta. Zuciya ce ke bugawa da ƙarfi wanda kusan haka na faruwa da mutane da dama in sun ji abin farin ciki ko akasin haka. Shira ke yi mata fifita, Bashir na tallafe da kanta yayin da Inna ke ɗiga mata ruwan sanyi tare da yi mata addu'a. An ɗauki lokaci kafin emotion ɗinta ya sake ta. Ta ƙura Bashir da ido tana cewa mai sunan sarki, me yasa baka taɓa gaya min ba? Ashe kai jini na ne. Zo na rungume ka ɗana, ashe ba banza nake jin son ka ba, tare da yarda da kai. Momi ta rungume sa sosai a jikinta, Shira kuwa kuka take lokaci guda kuma tana murmushi wanda ita kanta ta kasa tantance na me. Duk yadda suka so Juma ta rayu amma Allah bai yi nufi ba, tuni ta koma ga Ubangijinta. Sai da malamai suka je suka yi saukar Ƙur'ani, sannan kawai Momi ta shiga ta ɗauki duk abin da take buƙata ita da Shira kafin su dawo gidan Inna da zama. Duk yadda Shira ta so ɓoye kishinta lokacin da suka tafi yi wa Badiya barka abu ya ci tura. Sai turo baki take tana ɓata fuska. Ita kuwa Badiya baiwar Allah tuni ta sare tun da ta ji bayanin wai Bashir da Shira ‘yan uwan juna ne. Tuni kuma ta san aurensu babu fashi sai dai kuma wani ikon Allah. Kawu Lamini da iyalansu ma sun zo musamman da Inna ta shaida masa abin da ke faruwa.
Allah sarki, aka ce so mugun ciwo. Tuni zuciyar Kawu Lamiru ta motsa da ya ga Momi. Sai dai ko kaɗan bai nuna ra'ayinsa a kanta ba, sun dai yi kukan farin ciki tare da tambayar juna bayan rabuwa. Shira da Bashir ne zaune a cikin Networks, wani filin shaƙatawa ne domin yara da dai sauransu. Yadda ta yi saƙo ya saka shi jan ɗan yatsan ƙafarta. Ta ɗago da sauri tana zuba masa manyan idanuwanta da suka yi wani yaushi kamar za ta yi kuka. Menene kuma? Kin san saboda ki rage damuwa na kawo ki nan, shine kuma za ki wani jugum kina tunani? Ta ɗan kwaɓa fuska kafin ta matsa gunsa ta ɗora kanta bisa kafaɗarsa. Ina kewar Daddy ne, a kullum sai na yi wa kaina tambayar me yasa Daddy zai min haka. Jin muryarta na rawa ya sa ta ƙyale. Bashir ya zagaye bayanta da hannunsa ya ce, "Baby na, ki bar maganar nan please, Daddy ya cutar da mu sosai. Ba zan ce ki cire sa a rai ba saboda hakan abu ne mai wuya. Amma ki sani ba zai taɓa dawowa ba, ya tafi duniyar matsafa kenan." Hawayen idonta ne suka samu nasarar zubowa, Bashir ya fara goge mata. Assalamu alaikum. Wata murya ta yi musu sallama, da sauri Bashir ya ɗago, idonsu ya haɗu da na Baba Tsoho. Murmushi ya yana mai zama kusa da Bashir ya ce, "Na san ka gane ni. Da farko ina baka haƙuri na wasa da rayuwarka da na yi. Sai dai alhamdulillah mun ci nasarar durƙusar da ƙungiyar Asoma. Sannan ta dalilinka na karɓi kalmar shahada na musulunta." Bashir kasa cewa komai ya sai haɗiyar yawo. Baba Tsoho ya ci gaba da cewa, "Cire zoben nan na hannun yarinyar nan ka miƙo min shi." Bashir ya kalli Shira wacce ita sam ba ta ganin Baba Tsoho. Hannunta ya kama tare da zaro zoben daga yatsanta. Wata zabura ta yi tana jin tamkar an cire wani nauyi na jikinta. Baba Tsoho ya karɓi zoben yana mai cewa, "Abrar, daga yau ba za ki ƙara cutar da kowa ba, zan je na ɗaure ki a kogo. Jikana, na gode sosai, Allah ya albarkaci rayuwarku." Yana gama faɗa ya tashi ya yi tafiyarsa, Bashir ya bisa da ido, yau ma kamar wancan karon bai yi nisa sosai ba ya ɓace ɓat. Shira ya kalla wacce ta yi wani liƙis tamkar wacce ba ta da laka a jikinta. Ya shafi kumatunta ya ce, "Tashi mu tafi gida." Bata ce komai ba ta fara ƙoƙarin miƙewa. Bashir ya taimaka mata ta tashi, kan babur ɗinsa suka hau kafin su ɗau titi. Direct gidan Inna suka wuce, a zaune suka tarar da su suna cin dambun shinkafa da zogale. A gajiye Shira ta nufi Momi ta kwanta a jikinta. Bashir ya harare ta ya ce, "Dalla tashi ƙatuwa da ke kin wani ɗane cinyarta." Shira ta turo baki tana mai ƙara gyara kanta akan cinyar Momi. "Tashi ki wanke hannunki ki zo mu ci abinci. Na san bai baki komai ba tunda kuka fita." Inna ta faɗa. Shira ta miƙe tana cewa, "Wallahi kuwa Inna, kamar kin sani sai wani toyayyen tsire da ya siya min." Ta faɗa haka tana mai shiga ɗaki, Bashir ya take mata baya. Ƙoƙarin ture sa take amma ko gizau ta turo baki gaba, sai kuma ya yi saurin dukawa ya cafke dukkan leɓɓan nata ya fara sumbata. Zuciyarta ce ta fara halbawa tana jin wani irin daɗi na ratsa ta. Yana ƙoƙarin saka hannunsa a cikin rigarta ya ji motsi bayansu, da sauri ya sake ta. Inna ce, "Menene kake yi mata?" Bai ce komai ba, ita kuwa Shira sai zarar ido take kamar tsohuwar mayya. Inna ta harare ta ta ce, "Wuce maza mu je ki ci abinci, in kika biye wannan zai kai ki ya baro ni." Simi-simi Shira ta fita tsakar gida, ita kuma ta wani tsare Bashir da ido tana kallo har sai da ya tsargu ya ɗago ya dube ta ya ce, "Inna." Ta ɗaga masa hannu kafin ta ce, "Ya isa haka. Wuce ka tafi gidanka." Ya turo baki kamar wani ƙaramin yaro kafin ya fita. "Kai ba za ka tsaya ka ci abincin ba ne?" Momi ta tambaye shi, ya karya wuya ya ce, "Zan ci in na tafi gida." Shira ta yi saurin ɗagowa tana kallonsa, zuciyarta banda ƙuna babu abin da take yi. Har ya kai bakin ƙofa ya tsinkayo muryar Inna na cewa, "Basiru, na manta ban faɗa maka ba, ashe abokin Lawan haka tashi mutuwar ta zo da hauka." Da sauri ya juyo ya ce, "Wani Lawan ɗin?" "Abokinka dai, an ce yana tsaka da tuƙi ya fito ya fara hauka, kafin kuma wani lokaci sai ya mutu." "Lawan ɗin ne ya haukace? Ni ma wannan ya fi tayar min da hankali, ba irin yadda matarsa ta warke garas daga nata haukan ba. Sannan wai an zo wankan gawa aka tarar babu wasu sassa a jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Shi kawai Bashir ke maimaitawa, yana jin kamar ma a ce bai taɓa sanin Lawan ba. Amma ya zai yi, sai dai haƙuri. Jiki babu ƙwari ya nufi gidansa. Duk yadda yake son yakice abin a ransa, amma ya kasa. Dole ya yi alwala ya fara karatun Ƙur'ani, a haka ya fara jin sassauci, har ma ya ci abincin da Badiya ta kawo masa. Ta zauna kusa da shi tana kallonsa, yayin da mai tsaronta ita ma ta kasa ta tsare ta tana hankalce da su. Jariri take gasa ma cibiya, amma rabin hankalinta na kansu. "Miye wai ke damunka?" Badiya ta tambaya. Kai ya girgiza mata ya ce, "Babu komai, je ki karɓo min Daddy, ina son ganinsa, duk yau ban ɗauke shi sosai ba. Yanzu aka yi masa wanka, sai an shirya sa. Tun ɗazu yake rigima wai zafi yake ji. Insha Allahu ya kusa shiga AC, sati mai zuwa za mu tafi Agadas." Badiya ta ce, "Na zata sai mun yi 40 ai." Ya waro ido ya ce, "Rufa min asiri, ai na matsu na tafi na ga kakannina." Badiya ta haɗe rai ta ce, "Sai maganar auren ku ko?" Ya yi kamar bai ji ta ba, ya ɗauki ruwa ya fara sha. Badiya ta tashi daga inda take tana jin wani azababben kishi na taso mata. Baby Adams ta karɓa ta fara basa nono yayin da idonta ke ɗigar da hawayen baƙin ciki. Bashir ya girgiza kai a zuci yana jinjina girman kishin nata wanda yake cike da zallar hauka. A yau aka yi suna, an yi biki sosai wanda Momi ta ɗauki charge ɗin komai. Tunda 'yan bikin suka watse, Badiya ke kwance babu lafiya, jini sai zuba yake yi mata kamar yau ne ta haihu. Dole suka tafi asibiti, Shira ke riƙe da Baby Adam tana jijjiga shi. Kamar an ce ta waiga sai ta tsinkayi Maryam. Momi ta baiwa baby ɗin kafin ta nufi inda Maryam ke tsaye jikin wani iccen gwaiba. Maryam da sauri ta waigo, tana ganin Shira ta fashe da kuka tare da faɗawa jikinta. "Menene, baki lafiya ne? Naga duk kin rame kin yi baki." Shira ta tambaye ta cikin kuka ta ce, "Shira, ina cikin tashin hankali. Ban da lafiya sosai. Duk test ɗin da ake yi min, result ɗin nunawa yake lafiya ta lau, alhalin ina jin raɗaɗi musamman a ƙasa na tamkar zai zazzago, haka nake ji. Tun da Farida ta ɓata kullum sai na yi mafarkinta wai tana cikin wata duniyar ta mutanen ɓoye." "Kamar ya ta ɓata?" Shira ta tambaya. Ta goge hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri, na ɓoye miki Farida. Farida da daddynki suke holewa, shi ya shigar da ita ƙungiyar asiri. Ni ma Alhaji Tambari ke faɗa min ashe shi ma yana ciki. Shi ne yake son ni ma na shiga. In kuma ba zan yarda ba to ba zan taɓa warkewa ba." Tunda Maryam ta furta da Daddy Farida ke holewa, kwanyar Shira ta tafi hutun wucin gadi. Wata irin tsanar su ce ta ji. Hakan ya sa ta bar Maryam nan tsaye ta koma ciki. Da Bashir ta ci karo kawai sai ta shige ƙirjinsa ta fasa kuka. Momi wacce ke zaune ta taso ta fara tambayar lafiya. Cikin kuka Shira ta yi musu bayani. Da sauri Bashir ya fito ya samu Maryam ɗin. "Kin ga illar zina da kwaɗayin abin duniya ko? Yanzu da kike da gida da mota, me amfaninsu tunda baki da lafiyar da zaki more su?" Bashir ya faɗa tare da tsayawa ya nisa kafin ya ci gaba da cewa, "Zan taimaka miki in kai ki gun malamin da zai miki ruƙiya, bi iznillahi za ki samu sauƙi." Godiya Maryam ta yi masa, sai da ya koma ciki ya shaida ma Momi kafin ya kai Maryam can gidan Malam Abba. Da ƙyar Badiya ta samu ta yi kokawa da zuciyarta har aka samu hawan jinin ya sauka. Sosai Mami ta ji daɗin ganin ta warware, Shira dai tana tsaye daga bakin ƙofa tana kallon su har Bashir ya dawo. Takardar sallamar likita ya ba su suka je gida bayan ya baiwa Badiya shawarar ta cire damuwa sannan ta riƙa kwantarolin fushinta. Bayan kwana 40 cikin motar gida suka so shirya tafiyar, sai dai motar ba za ta ɗauke su ba. Haka ya sa suka shiga bus. Tun ƙarfe 5 na asuba mota ke gudu da su, amma ba su kai ba sai wuraren 9 na dare. Suna sauka Inna ta kira Kawu Laminu, ashe shi tuntuni suna cikin gidan shi da dogarai, kasancewar shi tun jiya ya zo garin Agadas ɗin. Motoci ne na alfarma suka zo tarbansu. Bayan an gama loda kayansu suka shiga zuwa masarauta. Zuciyar Momi banda bugawa babu abin da take yi. Suna shiga cikin masarautar aka fara busar irin 'ya'yan sarauta. Tuni duk jinin jikinsu ya fara gudu, musamman Bashir da har wani ciccira yake tamkar wanda ya hau mazari. Duk ahalin gidan a falo suka tarar da su. Sarki Bashir wanda tuni tsufa ya kama shi sosai na zaune kan kujera Ya miƙe ƙafafunsa. Gefensa na dama uwar gida sarautar mata ce, uwa ga Adam da kuma Hawas, yayin da gefen hagunsa kuma amaryarsa ce, uwar 'ya'yansa 'yan mata guda shida. Bisa gwiwoyinta ta zube tana wani irin kuka tamkar ranta zai fita, yayin da su kuma iyayenta ke murmushin farin ciki, don su tun da Kawu Laminu ya kawo musu labarinta suka yi nasu kukan. Sarki ya buɗe hannuwansa yana cewa, "Ku zo nan jikokina." Shira tamkar jira take, ta ruruga ta faɗa jikinsa tana kuka, yayin da Bashir ya je gun Momi wacce ta tsufa ita ma sosai. Inna da Badiya suka samu gu suka zauna, su ma suna sharar ƙwalla. Kawu Laminu ne mai juriyar gabatar da kowa. Sarki ya karɓi Bibi Adams ya rungume, yana jin tamkar ɗansa ne marigayi. Duk da dai kamanninsa ba su gushe ba tun daga Bashir nan. Masauki aka ba su suka yi wanka kafin a gabatar musu da abinci. Sun kuwa ci kafin a buɗe babin hira wacce ta soma da neman gafara da kuma godiya ga Ubangiji. Sai da dare ya yi sosai kafin sarki ya umarci kowa ya je masaukinsa. Shira kamar za ta mutu jin sarki ya ware ma Bashir da Badiya fat guda. Tana zumburar baki ta nufi ɗakin Momi wacce ta kasance kakarta. Momi kuma da Inna ɗaki guda suka nufa. Wasu hawayen takaici suka zubo daga idonta. Momi ta girgiza kai ta ce, "Ba a san 'ya'yan sarauta da zafaffen kishi ba, saboda duk tsiyarki dama sai an yi miki kishiya. In ba abinki ba, ina kika taɓa ganin sarki ya zauna da mata ɗaya? Gwara ma ki aro juriya, don kuwa bayan ki akwai wata." Shira ta kalle ta da alamun mamaki. Momi ta ce, "Eh, na san komi, kawun ku duk ya fayyace mana tun zuwansa. Yanzu haka tuni an tanadi abubuwan da za a yi shagalin bikinku sati mai zuwa." Ta faɗa tana miƙo ma Shira wani kindirmon nono cikin kofi fari ƙal da shi. Bata ce komi ba ta karɓa ta fara sha, sai ta ji ashe har da niƙaƙƙen cikui a ciki, ga wani ɗanɗano na daban wanda bata san komi ba. Sai da ta sha rabi sannan ta janye kofin. Momi ta ce, "A'a, duka za ki shanye, akwai wasu ma da za ki sha nan gaba." Shira ta waro ido kafin ta shanye. Wani ɗan murfi Momi ta cika da zuma ta bata ta sha, daga nan ta fara auna mata kalolin wasu bauri, wasu ɗaci, wasu kuma zaƙi. Shira ta turo baki ta ce, "Ni dai na gaji, a bar ni haka, kar ciki na ya fashe." Momi ta yi dariya ta ce, "Ai kuwa sai dai ya fashe, ungo daga wannan shi kenan." Ta karɓa ta shanye. Momi ta rufe 'yar ƙaramar firij ɗin kafin ta buɗe wani akwati. Tiririn ƙamshi kala-kala ya fara fitowa, wata jigida ta fitar daga cikin gidanta ta baiwa Shira. Abunka da ba sabon ba, sai Shira ta ji tamkar jigidan na iya hana ta bacci. "Momi, gaskiya wannan duwatsun za su takura min." "Ai ko gwara ki saba, don kuwa jigida na da wani sirri na daban. Duk cikakken namiji in ya ji ƙararta dole ki ja ra'ayin shi." Shira ta washe baki ta ce, "A haba, gaskiya to ina so a bar min." Momi ta girgiza kai ta sake miƙo mata wata 'yar ƙaramar sarƙa mai adon 'ya'yan azurfa ta ce, "Ki saka a ƙafar dama." Bata musa ba ta kuwa saka, sai ta ga ta ƙawata ƙafar. Wani zane ta fiddo mai shegen ƙamshi ta ce, "Ɗaura wannan sai na baki turarurrukan da za ki linke jikinki." Shira ta karɓa ta yi ɗaurin ƙirji, Momi ta buɗe mata kwalaben humra, Shira ta fara limƙe duk jikinta da shi. Tana gamawa Momi ta nuna mata gado ta ce, "To je ki kwanta, ai kin yi ƙoƙari ma haka." Shira ta lafe kan gado tana tunanin wai aurensu za a yi da Bashir. "Ban gane gajiya ke gare ki ba, kenan ni ba mutum ba ne da zan ce na gaji?" Bashir ya faɗa yana kallon Badiya wadda ta dire daga kan shimfiɗarsu tana guje masa. Ya sassauta murya ya ce, "Don Allah ki zo, ba zan wani daɗe ba, kin ji?" Ta maƙe kafaɗa tana kallon Bibi Adams. Bashir ya tamke fuska tare da yin kwanciya ya juya mata baya. So yake ya yi zuciya amma ya kasa. An ɗauki kamar minti 10 sannan Badiya ta zo ta kwanta. Da sauri Bashir ya damƙe ta tana kuka tana ruri, don tun da ta yi 40 yau ne haɗuwarsu ta farko. Washe gari duk 'ya'yan sarki masu aure a cikin Agadez tuni sun zo, yayin da sauran kuma sai nan gaba. Wata ƙaramar walima sarki ya haɗa ta taya murna. Zuwa maraice kuma aka gabatar da akwatunan auren Shira, inda sarki ya wakilta Kawu Laminu a matsayin waliyinta.
Shi kuwa Bashir abun ba zata ya zo masa, amma sosai ya yi murna, yayin da Badiya baƙin cikinta ya ninku fiye da na farko. Sai wuraren magariba gidan ya tsagaita da baƙi. Shira na zaune falo tana shan haɗin da mami ta yi mata na wata gumba. Bashir ya zauna kusa da ita, ta juyar da kai ita ala dole fushi take yi da shi. Ya yi dariya ya ce, "Amarya, ba kya laifi." Ta yunƙura za ta tashi, jigidar ƙugunta ta ba da wani sauti caras. Gaban Bashir ya faɗi yana jin wani yar ya tsarga masa. Ƙamshin jikinta da na turarenta suka ƙara jefa sa wani halin. Ɗakin mami ta shiga, sai shi ma ya tashi ya take mata baya. A tsaye ya tarar da ita tana ba ƙofa baya. Ƙugunta ya kalla wanda ke dam ya ciko da jigida ta yi masa ƙawanya. Jiki a mace ya ƙarasa ya rungume ta yana sauke wata ajiyar zuciya. Sunsunar wuyanta ya fara yana fitar da wani numfashi. Momi ta yi gyaran murya, da sauri ya juyo bayansa ba tare da ya saki Shirar ba. Masu sauraro, mu tara a shirinmu na gaba.